Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda Sarkin Waƙa ya faɗa a cikin Kannywood, ya fito ya ba da haƙuri akan maganar da ya faɗa duk wanda suka ji haushi, kamar Fati Raddin da ta mai da ita ma tana nan tana ba shi.
Assalamu alaikum al'umma, barkanmu da waye gari. Duba da za a ga kun jima ba ko fita ban ba daga cikin gida. To, ina so in ɗan ba mu haƙuri ne a taƙaice akan wannan abu. Mutane, musamman mutanen gari, da Allah a yi haƙuri. Wallahi, wallahi ban faɗi wannan don ɓata wani sana'arsa ba, ko don ya san me zai tarar. Duk wanda ya faɗi alkhairi ya san me zai tarar. Ni dai Allah ya sani, har na gama maganan nan ban kama sunan wani na zage shi ba. Wanda na kama sunansu misali ne da abubuwan da suka faɗa. To, duk wanda ya san ya kama suna na ya ƙage, ya ƙazafi, ya waye, wannan dukkan kowa ya damu, kowa ya baccinsa da ido biyu. Allah ne zai kula da wannan ɓarin. Ni kuma abin da na faɗa muke ta abin nan. Mun yi decide in dai harkar fim ce, abinci ne yake kawo ta, ta nema ta ci. To, farko mun ware mata naira miliyan 2 ta je ta fara jari kafin mu ga me Allah zai yi. Za mu ba ta naira miliyan 2 ta je ta ja jari, mu ga me Allah zai yi. Sannan hiya an da wani taimako za mu dinga mata. Yawwa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki, still na ƙara dawowa gare ka. Mu masoya Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ka san cewa a Kannywood masoya Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawa. Kai ma kana ɗaya daga ciki. Na sani, ko da ka baka faɗa ba, na sani. Ko ba haka ba ne ba? Bai kamata abin da ka yi ba. Ina mai roƙonka da girman Allah, da girman Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalaman da ka fito kai akan midiya, ka gyara su. Nobody is perfect, only God is perfect. Ka gane? Ba wani abu ba ne. Ni yanzu a bidiyon da na yi, idan har na yi maka laifi, ka gane ko, na rantse maka da Allah, in na gaya maka abin da ya ɓata maka rai, wallahi Allah, idan har na maka laifi, wallahi zan iya cewa Naziru Sarkin Waƙa, ka yi haƙuri. Wallahi ban faɗi ba, saboda kana sama da ni. Ban faɗi ba, ban kuma yi asara ba wallahi. Ka gane ko? And then Madagwal, kana ji ko? Tsakaninka da Falalu A Ɗorayi da kuka samu da maganar Ummi Lahaf, kar ka dawo da shi yanzu. Na roƙe ka kuma na ce kar ka dawo da shi. Wannan magana ce wacce aka fito midiya aka tona ma 'yan fim asiri. Dama kuma abin da duniya take so kenan. Dama haka kuke ku, dama in za ku sa mace a fim sai kun yi kaza da ita, in za ku sa mace a fim sai ta biya. Wallahi duk ba haka ba ne. Duk wacce kuka ga ta biya kuɗi an saka ta a fim, burinta ta ga an hasko fuskarta ko kuma an bata sin ɗaya. Amma har muka yi fim, muke kan fim, ba a taɓa biyan mu a wulaƙance ba, ba a kuma taɓa kai mu location an wulaƙanta mu ba, ba a kuma taɓa cin zarafinmu a masana'antar nan ba. Idan za ku duba hirar da aka yi da ni a Arewa 24, na rantse da tsarkin mulkin Allah, abin da yake faruwa a cikin Kannywood shi na faɗa. Kowa ya san Fati Slow, in dai gaskiya ce, ko za ka kashe ni, wallahi sai na faɗi ta. Wallahi ko mutum zai kashe ni, wallahi sai na faɗi gaskiya. Mu baka kyauta mana ba, ba kuma baka yi mana adalci ba.
Kaɗan daga ciki, in ma wani zai iya fitowa ya ce kaza, ya ce kaza, kowa ƙarya yake faɗa. Ba wanda yake faɗan gaskiya. Kowa yana faɗan san ransa ne saboda magana bebi ta yi ɗaci, kuma wanda ya ce Na ce duk matan Kannywood in za a sa su a fim sai a duk ban faɗi wannan ba. Kowa ya koma, in dai mutum ba a cikin rashin nutsuwa ko fushi yake saurari magana ta ba. To wannan ma dai duk ya wuce dai, mun ba da haƙuri.